Rundunar ta yi nasarar cika hannunta da wayannan bayan Allah da kuke gani haka a ranar 28 na watan Agusta shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 8 na safe, biyo bayan wani bayani na sirri da rundunar ta samu cewa an ga wayannan bayan Allah a wani gida da ke a bakin kasuwa Kwatas da ke ƙaramar hukumar Kankiya. Bayan samun wannan bayani na sirri, jami'anmu sun garzaya wannan gida inda suka yi nasarar kama wa'innan, kuma suka gudanar da bincike inda suka yi nasarar samo wa'innan kuɗi da kuke gani na bogi da kuma wannan ruwa na makiri wanda ake zargin da shi suke amfani wurin buga wa'innan kuɗi na bogi. Ga su nan a tare da mu, za ku yi fira da su domin jin ta bakinsu, ba sa musanta wannan zargi. Ina Bello Abubakar? Dan matso nan. To. Ya sunanka?
Sunana Bello Abubakar, Garin Kamba, ƙaramar hukumar Dandi, Kebbi State.
Bello. To. Shekarunka nawa da haihuwa?
Shekaruna 58.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina.
Na'am.
Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu me ya kawo ka?
Abin da ya kawo ni a nan shine saboda na samu bayani akan wannan ruwa na farar zaiba wanda wani ya gaya min cewa malamai aka same su akwai addu'a da aiki da suke yi wanda za a samu kuɗi na ƙwarai wanda ba na jabu ba. Ni kuma na yi ƙoƙarin samun shi ta hanyar rance, na kuma same shi ta hanyar wani Bafullatanin mutumin Ghana da yake tare da wani yaronsa na nan wajenmu a Kamba, masu zuwa suna safarar shi, na siya. Sai na tuntuɓi wanda na sani a Kano yana almajiranci, tunda aka ce ta hanyar almajiranci malamai ake samu, to bari in tuntuɓi Uzaifa, wala Allah kila ya san wani malami wanda za mu kai ya yi abin da ake yi a samu abin da ake samu. Na kire shi Uzaifa daga can Kamba yana Kano, sai na ce Uzaifa ga abin da na samu kuma akan bayanin da na samu cewa ana yin haka haka ɗin, ko akwai wani wanda ya san zai iya sarrafa shi a nan Kano? Ya ce to ko akwai shi bai sani ba, amma akwai wani almajiri wanda suka yi almajiranci tare a garin da aka kawo mu.
Kankiya.
Kankiya. Bari in bari ya tuntuɓe shi, yana iya yiwuwa za a iya samu. Sai na ce to na ba shi tazara zuwa bayan sallar azahar sai ya kira Malam Kabiru. Malam Kabiru shi kuma ya ba shi uzuri. Sannu a hankali dai har aka kai ga samun wannan malamin daga Zaria wanda ya ce lalle shi zai iya. To bayan ya zo Asabar Lahadi ya tara mu a ɗaki ya ce za mu ba shi dama shi kaɗai zai zauna cikin ɗaki zai wannan abu. Muka fito waje muka zauna muna jiran mu ga ikon Allah yadda zai yi shi shi malam. Bayan minti 30 sai shi ya fito waje sai ce muna to mu zo mu gani. Muna zuwa sai muka tarar da waɗannan kuɗaɗe warwatse ko'ina a kan shimfiɗarsa. Sai yaran nan suka ce to ai kai malam wannan kuɗin jabu ne, kuma mu ba a ce mana za a samu kuɗin jabu cikin wannan aikin ba. Ya ce eh gaskiya ne, amma shi ya yi mamaki yadda wannan abu ya kasance haka, don shi yana yi amma bai taɓa ganin an ga kuɗin jabu. Muka ce to in dai haka ne kai malam Alhaji Aliyu, mutumin ga da kuka samo ba abin da muke so ya yi ba, don haka ba mu so abin nan da yi, don haka abin da muke so da Allah ya kwashi kayansa ya tafi, mu ma za mu ɗauki kayan mu koma. Aka aje a haka. To dare ya riga ya yi, sai muka ce da washi gari, da washi gari wanda aka samo shi ta hannun shi Malam Mansur da ya zo da shi sai ya ce, sai muka ce to Malam Mansur mutumin nan naka ba kuɗin ƙwarai yake yi ba, ka rake shi ya koma. Ya ce ba shi ba zai koma ba sai an ba shi kuɗin mota. Muka ce to mu ma buƙatar mu bai biya ba, muna neman kuɗin mota, ya za a yi to mu baka, kuma mun zo daga nisa. Sai ya ce to shi wallahi shi bai yarda ba dai.
Shi mai buga kuɗin kuma yake buƙatar kuɗin mota.
Eh, shi ke bin kuɗin mota. To Sai na ce to gaskiya mu dai wannan harka ba ta hayaniya ba ce, kuma ni na riga na yi bashi don rance na yi, kuma ga lalurar dan ba ta yi ba, don haka na shiga matsala ma kenan yanzu. Amma ba komi tun da ni ya ɗaukan mai raina. To sai shi malam ya tafi ya raka shi, ya dawo. Ya dawo kenan ya ce ai ya hau mashi ya tafi. So, to na manta dai an ba shi 2,500. Ta wannan aka ce haƙuri da 2,500 da a rera lafiya. To sai na ce to malam, to mu yanzu ba mu sai da za mu yi ba, illa za mu koma da muka fito a Kebbi State. Da dama dai hudda da waya da ya kawo mu muka haɗu da ku, kuma kuka ce an samu mai yi kuma mai yi bai iya koyar ba. Ga kayan da ma ya zo da sunan ba na ƙwarai ba ne, kuma mu ba mu son ko takarda ɗaya ba mu so, ya tafi da abunsa. Kuma haka dai waɗanda suka kama shi a hanya suka tambaye shi, sai ya ce musu wai nan ya yi a gidan nan. Mu kuma lokaci muna shirin ma mu tafi, aka zo aka bincike mu, ba a ga ko takarda ɗaya ba, shi kaɗai aka gani a wurinsa. Suka san cewa lallai haƙiƙa shi ke da abinsa, don ya nuna cewa daga baya ma da bincike ya bincike sai ce wallahi da su ya zo, kuma yana da wani mutum nan, sunan garin nan da ya Dutsen Ma, wurin Dutsen Ma ya samu wani abokinsa ya bashi su. Aka ce Yana
To. Bari mu ji bakin ta malam wa?
Alhassan Suleiman.
To, ya sunanka?
Alhassan Suleiman.
Eh?
Alhassan Suleiman.
To, shekarunka nawa da haihuwa?
38 zuwa da biyar.
To, a ina kake a zaune?
Zaria Kwarbai.
Zaria Kwarbai. To, ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina.
Alhamdulillah.
Ko za ka gaya mana da mu da masu kallo da saurare me ya kawo ka nan?
Insha Allah.
To, muna sauraron ka.
Bayanin da zan yi anan shine, na farko dai mu masu laifi ne. Kuma an sa laifinmu, muna roƙon afuwa, amma za mu yi bayanin diyan da abubuwan ya fara insha Allah.
To, muna sauraron ka.
Bayan Allah da suka kira ni a zo a musu wannan abu, na ce musu ni fa bani abun nan, dan me yin kuɗi sai dai gwamnati, sai dai dan hikinkimu na malamai na almajirai saboda a ci abinci. To da muka zo dai wannan shi kuɗi ba wai yi musu aka yi ba gaskiya. Dan da su na ka zo na ka zuba musu a gurin, kuma kayan su daman ba a taɓa ba.
Baka
Eh, kayan nasu ba. Shi mercury din. Ba a taɓa ban ta ce sun yi asara.
A taƙaice dai kai ma zuwa kai ta kasuwar.
Yawwa, dan samu dai abin da ya dace a wuce. To kuma da abin da bai yiwu ba, suka ce lalle ba sa son shi. Na ce to shikenan, ba matsala. Naka muka rabu da sunan da safe, na zo bakin hanya sai ma'aikata na da su sai suka yi min tambayoyi. Na ce to kun ji kun da ake ciki, amma nan akwai wanda suka kira ni nan Kankiya. Na ce to a ina suke? Na ce musu ga inda suke, ga inda suke, shine aka nemo su. Wannan abin da sani kenan, ranka ya daɗe.
To, mun gode. Ya aka yi ka samu?
Eh, wani yanda samu wannan.
Kenan bisa bayaninka ya nuna cewa ba buga su kai a wannan gida ba.
Ba buga su gaskiya ba.
To, a ina ka samu wannan kuɗi?
Eh, wani mutumin nan Dutsen Ma ne da ke zuwa nan Zaria, muke dan gaisawa da shi. Sai ranar na musa bayani, ya ce to aiko yana da irin waɗannan marasu kyau, in na je sai in zuba musu ɗin. To amma shi mazaunin ina ganin nan Dutsen Ma ne, to amma ban san gidan shi ba. Kuma ya ce mun da yana fita guri-guri da sai Lagos, Port Harcourt duka dai. To ka ji na samu shi wannan jabin kuɗi kenan.
Akwai abin da kake bashi
A ni ba abin da na bashi.
Ka taɓa siyayya da su?
A ban taɓa siyayyan komai da su ba.
Dama dai dama ka daɗe a cikin wannan harka kenan ta damfara.
A wannan ne dai kawai na farko ne.
A'a. Faɗar yadda aka yi, ka daɗe a cikin wannan harka ta damfara.
Ai shi ya mun magana ya ce in na je sai in zuzzuba su, sai a fito in ce musu gashi.
Idan baka daɗe a cikin wannan harka ba, kai da aka samu aka yi magana akan ka zo ka yi kuɗi, ya aka yi haka san inda zaka je ka nemi kuɗin bogi?
Ai da shi din daman na masa magana ce ga wanda suka kira ne, ka ce to ai shi ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, shi mutumin.
To, Malam Bello, Malam Bello Abubakar.
Na.
To, kai a ina ka ji labarin ana buga kuɗi banda gwamnati?
Gaskiya ka san idan mutum yana cikin jama'a ana hira, mutane sun san wasu abubuwan da kai baka sani ba, don baka cewa ka san komai. Duk ɗan adam ba zai ce ya san komai ba, sannan ba za ka ji labarin wani abu ba ka ce ƙarya ne sai in ka gwada shi.
Da ka ji labarin ana buga kuɗi, sai ka ce bari ka gwada.
Wai ba buga, to bugawa ne ko ba bugawa, don an ce malamai suke wata addu'a, sai cikin addu'an nan sai a kawo musu kuɗi mai kyau. Ni kuma gaskiya sai na yadda.
Da jin wannan.
To yanzu gashi.